هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بها.
Ita alwala, kamar yadda Allah ya ce muna cikin Qur'ani: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. To wannan aya ta ƙunshi yadda ake alwala, kuma ta ƙunshi yadda ake taimama, sai kuma sunna ta zo ta cika abin da yake ayan nan bata ambata ba.
Farillan alwala. Farilla na nufin wajibi, abu ne wanda idan ba a zo da shi ba alwala ba ta cika ba. Idan mutum ya manta da farilla a alwala, ya tuna a lokacin da yake yin wannan alwalar, zai dawo wurin da ya manta ya yi ta, ya ci gaba daga wurin. Idan ya gama alwala sannan ya tuna, zai sake wannan alwalar idan lokaci ya yi nisa. Idan kuma har ya yi sallah da wannan alwalar, to zai sake wannan sallar tare da yin alwalar ta sabuwa. Farillan alwala guda bakwai. Na ɗaya, ɗaura niyya. Na biyu, wanke fuska. Na uku, wanke hannuwa zuwa gwiwar hannu. Na huɗu, shafar kai. Na biyar, wanke ƙafafuwa zuwa idan sahu. Na shida, ciccuɗawa. Na bakwai, gaggautawa. Waɗannan su ne farillan alwala. Sunnonin alwala. Sunna a wurin alwala na nufin wani aiki da aka ga manzon Allah yana yi lokacin yin alwala wanda ba wajibi ba ne. Idan mutum ya bar ɗaya daga cikin sunnonin alwala, alwalar shi ta yi, sai dai ya bar lada mai yawa. Idan mutum ya tuna da sunna lokacin da yake yin alwala, zai dawo ya wanke wurin. Idan bayan ya idar da sallah ne, to sallarsa ta yi. Sunnonin alwala guda takwas ne. Na ɗaya, wanke hannuwa zuwa wuyan hannu. Na biyu, kuskurar baki. Na uku, shaƙa ruwa. Na huɗu, facewa. Na biyar, dawo da shafar kai. Na shida, shafar kunnuwa cikinsu da bayansu. Na bakwai, sabunta ruwa tsakaninsu. Na takwas, jerantawa tsakanin farillai. Mustahabban alwala. Mustahabbai a wurin alwala wani abu ne wanda ake kwaɗaitar da mutum ya yi su a lokacin yin alwalarsa. Amma idan mutum bai yi su ba, alwalarsa ta yi kuma babu komai a gare shi. Idan mutum ya manta da ɗaya daga cikin mustahabbai, ba sai ya dawo ya sake yin su ba. Mustahabban alwala guda bakwai. Na ɗaya, faɗin bismillah a lokacin fara alwala. Na biyu, yin aswaki. Na uku, daɗawa akan wankewan farko a wurin wanke fuska da hannuwa. Na huɗu, farawa daga magabacin kai. Na biyar, jeranta sunnonin alwala. Na shida, ƙanƙanta ruwa akan gabbai. Na bakwai, gabatar da dama kafin hagu.
To alwala in an zo yi, ana son wato mutum ya je ya yi tsarki. In akwai wani najasa a jikin shi, a gaban shi, ya wanke shi. In akwai a jikin shi, ya wanke najasa. Wato lokacin da zai zo ya zauna zai alwala, babu wani najasa a jikin shi ko wani abu na habas datti. To in ya zo haka, abin da zai fara yi shine za mu duba mu gani shin da kwano yake alwala wanda yake buɗe ko da buta wanda yake kulle. To game da alwala, ya danganta in mutum zai yi ne daga kwano wanda yake buɗe ko buta wanda yake a rufe. In kwano wanda yake buɗe ne, farko abin da ake so mutum ya yi bayan ya yi niyyar alwala, ita kuma alwala tana ɗauke wa mutum kari wanda yake mafi ƙaranci.
Ba ta ɗauke kari wanda ya fi girma, domin Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, in janaba ce dole sai an yi wanka gaba ɗaya. Alwala abin da ake so mutum ya yi, in kwano buɗe yake, ana so farko kafin ya tsoma hannun shi ciki ya wanke hannun shi so uku, ya ɗebi ruwa ya wanke hannun shi so uku. Wannan wanke hannu domin kada ya tsoma datti cikin ruwan in zai alwala. Mun yanzu ya ce wanda ya fito daga bayi, to kun ga ya wanke hannun so uku, sai sa kwano a hannun shi na dama. To nan yanzu zai fara ainihin alwalan, sai ya ɗibi ruwa ya wanke hannu. Wannan wanke hannu na alwala ne. Sai ɗibi ya wanke hannu so uku zuwa wuyan hannu. To in ɗiba na farko ya wadatar da shi, ba sai ya yi so uku ba. Ana yi ne so uku da a tabbata mutum ya wanke duka gaɓoɓin, amma inda ɗiba na farko zai wanke duka gaɓoɓin ba sai ya yi so uku ba. In kuma ɗiba biyu ne zai yi, ya ishe shi. Sannan bayan ya wanke wannan sai ya yi madmada, shine kuskure baki, ya ɗebo ruwa. Kuma yustahsan, abu ne mustahabbi, ya sa yatsa ya aswaki so uku. Kuma zai iya ɗiba da ɗiba ɗaya ya kuskure baki. Da ɗiba ɗaya duk zai iya. Sai ya zo istinshaq, ya shaƙi ruwa ya fitar da shi. Zai iya yi da ɗiba ɗaya kamar yadda muka yi na wanke baki, kuma zai iya yi da ɗiba uku. Amma yanzu bari mu yi da uku domin cika nisabin ya fi kyau akan mutum ya yi da ɗaya, sai dai in ba kuma na ƙarancin ruwa. Sai ya ɗibi ruwa ya yi istinshaqi, ya shaƙi ruwa, ya sa hannu kamar zai faci majina. Haka zai so uku. In yana azumi to ba so ya shaƙi ruwa ya kai can makogaro domin kada ya ɓata azumin shi. Bayan haka yanzu za mu wanke fuska. Wanke fuska ana farawa daga manabitin sha'ar, duk inda gashi ya fara fitowa har zuwa gemun mutum. Shi ma za a wanke sau uku. Sai ya ɗibi ruwa a hannun shi na dama, sai juye shi a hannu, sai wanke fuska, koko gaba ɗaya ɗebo gaba ɗaya haka. To amma ya fi mun sauƙi in yi haka, sai yanzu ba haka tun daga saman har gemu. Da yake gemu na yana da yawa, ba sai na tsefe shi ba, amma inda kaɗan ne ana ganin fatar jikina gemu ɗan kaɗan, to zai tsefe shi. Sai in sake zuba biyu. Sannan kuma mutum ya kula da fata, wasu fatunsu a goshi, zaka ga yana da tadaris. Tadaris shine lallan kwasan wannan duk ya bi. Wa marin al-anf, nan haka bayan nan duk ya tabbata ruwa ya shiga ko ina, ya wanke fuska kenan. Shi kuma gemu in yayi tsawo ya bi shi shi ma haka. Sannan yanzu ya zo ya wanke hannun shi na dama har zuwa in ɗiba na ɗaya ya wadatar ba sai ka yi ba na biyu, in na biyu ya wadatar ba sai ka yi na uku ba, amma ka yi ukun ya fi lada. Gashi nan wanke hannu, ka wanke hannu ka duka har zuwa gwiwa hannu tana cikin wanki da za ka yi, kuma ka tsatsefe yatsun hannu, ka tsatsefe su kamar yadda kai na dama, haka kuma za ka zo ka yi na hagu. Ka tabbata gwiwan hannu ya shiga. In mutum ya lura, wani lokaci na yi so ɗaya, wani lokaci ne so biyu. In kai so ɗaya ya game, to ya wadatar. In bai game ba kai so biyu, in bai game ba kai so uku, amma kakka wuce uku, domin wuce uku kuma ya fita daga ibada ya koma bid'a. Allah tsare mu daga bid'a.
Bayan ka wanke hannunka yanzu sai ka shafa kai. Kai ana so ka shafa dukkan gashin kanka, kuma za ka fara daga inda gashi ya fara fitowa har zuwa gashin ƙeya. Zuwa farilla ne, amma dawowa sunna ne. Saboda haka in za ka yi sai ka ɗebi ruwa, in ka ɗebi ruwa haka sai ka sake ruwan ya faɗi, sai ka shafa, ka sa hannunka a sudu nan ƙashin da ke gaban kunne, sai ka shafa har baya, sannan kuma ka dawo da shi zuwa da dawowa. In mace ce kuma tana da kitso, sai ta bi hannunta duk inda kitson ta yi, shi ma ta bi shi ta jawo, sannan ta sa hannunta ƙarƙashin kitsonta ta dawo da shafa. Saura kunne, shi ma kunne sai ka jaddada ruwa, yana cikin mustahabi ka jaddada ruwa domin shafa kunne. Kunne bayan shi da cikin shi, ciki zaka, sannan kuma da bayan shi ma da ciki, duk yanda ya sauƙaƙa. Bayan ka shafa kunne sai ka zo ka wanke kafa. Wanke kafa yana da muhimmanci domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan cewa wailul lil aqab minan nar, wailul lil aqab, so uku yana cewa ayi shela, wato ba ne ya tabbata ga dugadugi daga wutar jahannama. Saboda haka masu safa za su cire safar su wanke domin bata cika sharuɗan abin da ake kira huffi ba ko jawrab. Saboda haka sai mutum ya wanke kafa shi, amma wurin wanke kafan nan za ka iya wanke ta ba tare da ka, za ka iya wanke ta sama haka ba tare da ka tsefe yatsun duka ba, amma ka tsefe yatsun duka kuma ahabbu ilaina, wato an fi son ka tsefe su in za ka iya, amma in ba isasshen ruwa za ka iya sama-sama ba tare da ka tsefe yatsu ba. Kamar yanzu wannan zan yi sama sai in ci haka ba tare da na tsefe ba domin ƙarancin ruwa, za ka iya haka shi ma. Wannan da kwano kenan, amma in da buta kake yi to alwalarka za ta kasance, butar ta kasance a hannunka na hagu, kana ɗiba kana yin abin da ya kamata ka yi na alwala. To Allah ya ba mu tawfiki.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتاب.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.